أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, mai nasara, Alfalaki wal Asrar 1 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya don girman Alƙur'ani, ɗan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine, idan ya kasance kana fama da sihiri a jikinka ko harkokinka yana lalacewa, idan ka yi wannan harkar ka gan ya lalace, duk abin da ka taɓa ya lalace, idan ka fara harkar kasuwanci da kuɗi, baka san yadda kuɗin, baka san yadda ya kasance ya narke ba, ka yi wannan sirri mai albarkan da za mu bayar. Kuma idan ya kasance kana aiki kamar baka yi, kana aiki ko kana harkar kasuwanci amma babu ci gaba a rayuwa, insha Allah ka yi wannan sirri mai albarka, Allah Ubangiji zai kawo maka ɗauki da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, idan ya kasance wannan shine farkon shigowarka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kan tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana zuwa daji sai a samu icen kuka, sai a tsotsoko, za a tsatsaka daga gabas, yamma, kudu da arewa, sai a tsotsoko wannan bishiyan kuka. Idan aka tsotsoko bishiyan kuka, sai a kara nufa wajen bishiyan tsamiya. Idan aka je wajen bishiyan tsamiya, sai a tsotsoko kudu da arewa kawai. Shi ban da gabas, ban da yamma, kudu da arewa ake tsotsoko kawai a wajen bishiyan tsamiya. Idan aka yi haka, sai a samu hawainiya busasshiya wanda ya yi girma ya riƙa sosai, sai a same shi. Balle idan an samu wanda yake da ƙwai a ciki, yana da kyau sosai a yi amfani da shi. Idan aka samu wannan abubuwa guda ukun nan, sai a haɗe su waje ɗaya, amma a dan tsotsoko wannan tsatsakin bishiyu guda biyun nan ya dan yawa kaɗan. Idan aka tsotsoko su, sai a haɗa shi da wannan hawainiya, sai a zuba shi a cikin turmi, sai a daddake sosai, a daddake irin dakan turare. Idan aka daddake sosai ya daku, sai a sami turare kamfani kuma da turaren Bintu Sudan mai kyau original, mai hijabi mai kyau. Turaren Bintu Sudan mai kyau original shi ake samowa. Bayan idan ka samu, ka samu ɗaiɗai. Bayan idan ka samu, sai ka zuba su, ka juye su da baki ɗaya a cikin wannan abin da ka daddake, sai ka cakuɗa, sai ka cakuɗa. Idan ka cakuɗa, sai a ringa yin hayaki da shi kullum. Ka ringa yin hayaki da shi kullum, insha Allahu. In dai akwai sihiri, in dai sihiri ne ya hana ka samu ci gaba a rayuwa, insha Allah wannan sihiri ko ya kai shekara nawa sai ya lalace, sai ya kakkarye, ko ya kai shekara 20 a jikinka, ko an haife wannan sirrin tare da kai, insha Allah duk sai zai lalace, zai karye. Ko in dai kana harkoki amma baka samu ci gaba a rayuwa, Ka yi wannan, insha Allah idan ka yi kamar yadda muka faɗa, za ka ɗauka kana samun ci gaba a rayuwa, kai ma har arzikinka zai yalwa, za ka samu harkoki yana ta shigo maka, za ka samu buɗi mai albarka a cikin rayuwarka. Insha Allah wannan sirrin ba ƙaramin sirri ba ne. Kuma in dai ka yi harkokinka yana lalacewa ne, ka yi wannan sirrin, insha Allah Allah Ubangiji zai raba ka da wannan lalacewa arziki. Duk abin da ka taɓa sai kasance zai ringa yin albarka, rayuwarka zai dawo zai yi kyau da yardan Allah. Jama'a, wannan sirrin mai ƙarfi ne, da Allah yi ƙoƙari a aikata shi. Idan kana fama da ɗaya daga cikin wani abubuwa guda uku da muka ambata nan, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji zai kawo maka ɗauke a cikin gaggawa da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Da sai samu ne, idan ka fara yin hayaki da wannan, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da shi har tsohon kwana 41 ba yankewa. Kuma idan za ka yi wannan hayakin, ka tabbatar ka dan watsa ruwa jikinka ya yi lema, sai ka yi hayakin dan ya shiga cikin jikinka sosai. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka sha mamaki. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Ana muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu ko ka tura mana saƙo akan WhatsApp number din mu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, ya sanya albarka a cikin harkokin mu dan girman Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.